Ku yi subscribing a YouTube namu mai suna Mai Sarari na Sidi Online TV domin samun kasidun Mai Sarari na Sidi. Mun gode, mun gode masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yardarsa ne da alfarma ta ya kai halitta.
Yardarsa ne da alfarma ta ya kai halitta.
Allahn da dan ma'aiki ya yi rayukan halitta, ka saka shi ya zamo alfarmar dukan halitta, roƙo da shi wajabcin samun biyan buƙata, manzan da dansa ne kai uzuri wa halitta, kai rantsuwa da birni da itaciyar garinsa, kai rantsuwa da takun dawakai na sahabansa, gaba lafiyar daransa karantse da safiyarsa, kai jinkiri saboda akwai masu ambatansa, hadarar ka babu masu shiga sai da ambatansa, bari dai kawai in ce alfarmar ka sai na nisa, taskar ka wanda koman ka ka adana cikinsa, harshen ka wanda zancen ka shi muke jiyosa, jirgin ka wanda shi kawo kan shigo halitta, da sallamar amincin da kake daɗo kusanta, kai wa gwanin da tun azali shi ka bai sarauta, da ɗiyan gidan sarisa bai auliya santa, har a babu dambalawiya cikin aminta, da uban musi da Allah ka sa da shi kusanta, fatan mu mutuwa a cikin da'irar aminta. Allah da ni kaifin harshe a dan sadiku, dan sayyidi Umar ban takobi maza na keta, dan zunniyar da in na faɗa zai da ɗan kusanta, dan Haidara cire mun tsoro da ɗan aminta, dan sayyida ka ce na faɗa babatin jigata. Ni so nake idan na shigo da'irar yabanka, na ji baya ta yi zumun in fito cikin mayaka. Mayaki ya zama takobi mun bar ya zama doki, in kutsa kai cikin makiya in buge da yaƙi, in sauke kai in sauke hannu in kar da shauƙi, in an kashe ni riba da rabo biyan buƙata. Tuba nake kai da na ce ya uban halitta, da akwai ne aka yi akwai dan biyan buƙata, dukkan akwai da shi aka kage ta karmumanta, shi fari ne da Rabbi ya fara cikin bajinta, yardarsa ne ta sa Allah ma ya yi halitta, ko babu ta sani ya zama rahama gare ta, balle akwai da shi ya amince Allah ya yi ta. Komai ya sauka nan duniya akwai sanin Habibu, saman da kasa gunzul muƙidar babu gaibu, da bincike saman da kasan shi ya zama gaibu. Allahu bai buƙatar komai biyo kitabu, komai ga annabinmu makagi ya mallaka ta, sammai da ƙasa dushi Allah ya bai fuloti, kowa haya yake maido hankalin kaseti. In ta kamar ka sallah daga wa ta zo gare ka, gadarar ka azumin ka daga wa ta zo gare ka, in tuciyar ka zakka daga wa ka san da haka, haji kake tunani waye ya ce ka je ka, ƙarshe ka ce shahada tilas sako shigunka, in ko ka bar shi ka bar Allah ka san da ka, dan Rabbu bai ta kowa sai shi ina da hujja, Qur'ani zantukan Allah ne faɗinsa haka, ka sanar da ni da harshen waye ta zo gare ka, waye ya ce da kai ita ce gaskiya ka ɗauka, kai waye ce da kai Allah ɗai jinin balida, ka aminta har kake neman rahamarsa soda, to shi ya ce ma'aiki rahamarsa ce ka shaida, duk duniya tana cin rahamar farin jakada, ba kafiri musulmi tsuntsu ciki ka haɗa, bishiyu gami da tsirrai namun dawa ka shaida, malakai da jinnu rauhanai komai ka sada, ba wanda baya cin alfarmar uban halitta, kadarar ilahu shine, kyautar ilahu shine, afuwar ilahu shine, yardar ilahu shine, fushin ilahu dan shine, fara'arsa shine, bawan ilahu shine, manzan ilahu shine, arzikin ilahu shine, koman ilahu shine, ka san kusai da shi kowa zai kusanci Allah. Bawan ilahu shine wani ko gare shi bawa, manzan ilahu shine na daban cikin nubuwa, duka an biya sahabbai ne in yana cikin su, shi.
Shi ne kaɗai wakilan Allah cikin halitta, duk an biya wakilansa suke ku ƙara bita. Wawa bakin bali da mushriki zubin ƙazanta, ɗan jahila bakin sauna makamashin jahima. Allah ya turmushe wanda ya so idon batinka, ya hukunta masu nuna dadai ne irin faɗarka, ya la'anci dukkanin wani mai san kaɗan asara. Sanar da kai ka ƙara sani kai da mabiyanka, daga yau ka tuɓe riga ta dino Islama, ka ije karanta littafin annabin salama, ka ije dukan hadisai daga shi suke alauma, sannan ka daina sallah, azumi, hajjin ka homa, sannan ka tattare kaya duniyar kabarta, kuma kar ka je kiyama na rasuli ne fahimta. In ko ka saukatan nemi gurin gudu karanta, domin bakar uku ba tilas gare ka shanta, sannan ka gane alfarma ce hakan gare ka. Duk wanda ke gani shi aikinsa ya ishe sa, ko wanda ke gani shi iliminsa mafitarsa, ko wanda ke ganin alfarmarsa za ta kai sa, to kar ya je kiyama domin ta mai gida ce. Allah aka turmushe hancin mai ya rasulu, nusar da su kaɗai shi ka sani a ya jalilu, so kar ka jarrabe mu da san makiya jamilu, so rabu mai shahada gun kare zul jamalu. Sararin kaɗan gidan Sidi na Malam Ibrahim, Gombawa ne da raddi gun makiya rasulu. Akwai ta gabanta tana nan zuwa, da malamin da yake ganin akwai wani saman manzan Allah, yake shiga riga ta malamai ya kai suka ga annabi da iyalan gidansa da sahabbansa, da sha'irin da ke ganin akwai wani saman ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, amfani da harshensa gurin muzanta iyalan gidan fiyayyen halitta da sahabban annabi, da duk musulmin da ke ganin bai da lokacin kare martaban fiyayyen halitta amma yana da lokacin biye wa Yahudawa da bibiyar kwaikwayon ɗabi'unsu, ya sani za mu gani babu wani gata ko alfarma a duniya wacce ba ta manzan Allah ba.
Yake
Babu wata halitta da Allah ita ba ta cin alfarmar Sayyidina Rasulullah. Shawari mafi sauƙi ga mai irin wannan tunani, ya bar duniya kuma kar ya yarda ije kiyama, dan duk inda zaka je na manzan Allah ne. Ba ma tsoron koma waye akan kare martabar Sayyidina Rasulullahi. Mutuwa da rayuwa duk ɗaya ne a gurinmu, ba mu damu da mutuwa ba. Fatanmu ma ita ne akan wannan lamari da muke shirye muke da mu mutu yanzu ko an jima a cikin wannan sha'ani. Sako daga Jama'atu Ahbabu Rasulullahi Gombawa, tawagar Baba Sidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu. Allah ka bar mu da manzon Allah da'iman. Yardarsa ne da alfarma ta ya kai halitta.
Yardarsa ne da alfarma ta ya kai halitta.
DJ Danjuma Mix.